To masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Abba Isa Musa, kuma wato karo na farko da muke tare da shugaban kafar Afnas Media, wato Alhaji Kabiru. Makasudin gayyato shi a cikin wannan tattaunawa ta musamman, za mu wato ɗebi wasu 'yan lokuta da muke fatan kasancewar da shi mu ji manufa da kuma irin tanadi da ƙudure-ƙudure da ya yi wa masu kallon mu, musamman ita wannan kafa ta Afnas Media. Kafin na je ga wato shi Alhaji Kabirun, mun tanadar wa masu kallon mu da sauraron mu shirye-shirye guda biyu wanda za mu dinga kawo su kai tsaye a wannan kafa. Akwai shiri da muka yi tanadi da za mu dinga taɓo rayuwar al'umma, da za mu dinga gayyato masana masu ruwa da tsakiya a fannin siyasa da kuma wato rayuwa ta yau da kullum, wanda za su dinga shigowa su ba da gudunmawa domin ilmantarwa da faɗakarwa da wayar da al'ummar wato duniya baki ɗaya. Sannan akwai shiri da muka yi tanadi don ku masu sauraro, shiri na musamman da za mu dinga gayyato wato wakilai ko kuma 'yan fim daga masana'antar Kannywood da mawaƙa. Shi kuma shiri ne da kacokan wannan kafa ta Afnas Media ta ware don ta nishaɗantar da ku ta kuma sa ku a cikin wato farin ciki a yanayi da kuke ciki. Wannan su ne shirye-shirye da za mu dinga kawowa kai tsaye a wannan kafa ta Afnas Media. Kamar yadda na faɗa, muna tare da shi babban baƙo wato a wannan shiri na musamman, wato Alhaji Kabiru da muke tare da shi. Muna fatan gabatar muku da shi. Alhaji Kabiru, a madadin masu sauraro da hukumar wannan kafa ta Afnas Media, muna lale marhabin da fatan ka shigo lafiya. To Alhaji Kabiru, wannan kafa ta Afnas Media wanda kai ne mamallakinta, yau take cika kwana 10. Me za a gaya wa masu kallon mu, sannan kuma wane tanadi aka yi, sannan kuma meye fata ko kuma me ake so a kai gaci, sannan meye manufar buɗe ita wannan? Mu fara da manufa. Ko meye manufa ta buɗe ita wannan kafa ta Afnas Media?
Ok, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ya yi bayani, sunana Kabiru Abdulrauf Ibrahim, kuma ni ne mamallakin wannan kafa mai suna Afnas Media. Ita wannan media an buɗe ta ne sabida abubuwa da yawa. Na farko, idan ka duba ka ga a musamman a arewacin Najeriya, za ka ga babu kafa wacce take ɗauko matsalolin 'yan arewa take nuna yadda asalin abin yake. So yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka kafa ta, saboda mu dinga ɗauko asalin labarin yadda arewa take, ba wai yadda ake nuna wa duniya ba, amma yadda ita kanta arewa take. Saboda za ka ga abin da ya faru daban, abin da ake faɗa daban. So mu a Afnas Media muna wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da muke so mu dinga yi, wanda asalin abin da yake shine abin da za a faɗa. Shi yasa har ake cewa tasha mai inganci.
Insha Allah.
So a ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ka duba za ka ga a arewacin Najeriya zai wuya ka ga wata kafa wacce tana ɗauko masana ko kuma waɗanda suka yi wani abun bajinta a rayuwa suna hira da su. Amfanin wannan hirar shine za ka ga yara waɗanda za su taso ko waɗanda suke tasowa zai zama musu darasi yadda za su yi koyi da waɗannan mutanen.
To na san masu kallon mu za su tambaya, ka yi dogon bayani akan shiri da zai taɓa rayuwarsu kai tsaye. To wani sai ya ce iya shirye-shirye wannan kafa taka za ta dinga yi, ko kuma akwai wasu abubuwa da kuka yi tanadi ga masu kallon mu a cikin ita wannan kafa taka ta Afnas?
Ba iyakan abin da za mu dinga yi ba kenan. Akwai shirye-shirye da yawa da ita wannan kafa za ta dinga yi. Wannan na lissafo wanda kaman first stage na farko da za a fara da su kenan. Idan muka tafi nan gaba za ka ga akwai, in ka duba da akwai irin competitions Idan ka duba duk irin waɗannan abubuwan, za ka ga duk yana cikin plan ɗinmu a abubuwan da za mu dinga yi insha Allah.
To ya batun ƙila labarai ko kuma wasu abubuwa da ƙila za a na ga sauran kafafai suna yi. Ban sani ba, wannan kafa taka tana ɗaya daga cikin wanda za ta yi wa masu sauraro ɓangaren labarai, kuma iya shirye-shirye kawai za ta dinga yi?
No, ai in ka tuna a farkon bayani na, na ce za a dinga nuna yadda asalin Arewa take. So labarai yana cikin wannan abu. Wanda idan har muna so mu nuna yadda asalin Arewa take, dole mu yi labarai. So tabbas labarai na ciki, kuma labaran zai kasance yadda abin yake haka za a kawo shi. Sannan sai an je har source, an ji asalin abin, sannan za a kawo shi. Labarai ai yana da matuƙar mahimmanci a cikin Afnas Media.
To wani sai ya ce ita wannan kafa taka ta Afnas Media, da ina da ina masu kallon mu za su dinga bibiya domin samun waɗannan sahihan bayanai da kake yi misali?
Ita wannan kafa tamu a yanzu muna social media wanda za a same mu a YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, wanda duka in ka searching da Afnas Media duk za ka same mu a ciki insha Allah.
To kai ne mamallakin wannan kafa ta Afnas Media. Kafarka ta fara aiki tsawon kwana 10. Me za ka gaya wa masu kallon mu ya zuwa yanzu, wani abu da za ka iya faɗa cewar an samu nasara, ko kuma yaya tafiyar kake kallonta zuwa yanzu a ita wannan kafa taka ta Afnas Media?
Yau aka cika kwana 10 da fara program a nan gurin, wanda an fara 1 ga watan 5, 2026. Kuma in ka duba yadda muka taho, ina tunanin zan iya cewar kamin ka sami wata kafa da aka samu nasara irin wannan, gaskiya za ka sha wahala. Sabida in ka duba kusan ba labaran da yake wuce mu. Duk in ka je duka wannan social media handles ɗin nan, za ka ga duka labarai baya wucewa, yana nan a wajen. So sannan kuma in ka ga yadda mutane suke bibiyan mu, abin zai baka mamaki. Sai ka zaci irin ba kwana 10 ba ne da kafa wannan Kafar.
kafa.
So sabida haka gaskiya kafar mun fara ta a nasara, kuma insha Allahu muna addu'an in Allah ya yarda za ta ɗore a haka. Babban abin nasaran a ciki shine in ka duba, ita kafar ba za ta yi aiki da kanta ita kaɗai ba. Dole da akwai waɗanda suke aiki a baya. Tunda ba yadda za a yi kafar ta zo ta ɗauko labarai ta ɗora, ta ɗauko wani program ta sa. A gaskiya a Afnas Media muna da ƙwararrun ma'aikata waɗanda sun san me suke yi. Za ka ga kamun ma normal gidan rediyo ko gidan TV su samo labarai ko su saka wani labarai, in ka je Afnas za ka samo shi. Wanda daga kwana na ɗaya da muka buɗe zuwa yau, majorly akan abin da muka concentrating kenan. So za ka ga gaskiya in kana neman latest labari wanda yake faruwa yanzu yanzu, ka je gurin za ka same shi. Kuma wannan aiki ne na ma'aikatan da muke da su. So saboda haka dole na ce na gode, kuma a ci gaba da aiki.
To kafarka akwai iya wani labari da ta ce za ta iyakance, ko kuma duk labaran da kafarka ta samu za ta yi aiki da shi?
Eh, ai kamar yadda na gaya maka cewar mu muna son mu nuna yadda asalin abu yake. So ban tunanin za mu iya cewa ga iyakan labarin da za mu ɗauko. Labari na siyasa, na kasuwa, na economy ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, na shirye-shirye 'yan fim, 'yan kowane irin labari in dai ya zo muka tantance ingancin shi, za mu saka. Dalili shine mu muna son komai waɗanda suke bibiyan mu ya kasance suna samun komai da suke buƙata a wannan kafa ta.
To a ƙarshe wane fata za a yi wa masu kallon mu da kuma sauraron mu?
Masu kallon mu da sauraron mu, abin da nake son na ce muku shine, ku ci gaba da bibiyan mu a social media handles ɗinmu da na faɗa.
Shine YouTube, TikTok, Facebook da Instagram, saboda ku ci gaba da jin daɗin abubuwan da muke kawo muku. Saboda kamar yadda muka yi yau, yau ne muka fara bidiyo a wannan kafa tamu. Saboda haka ku ci gaba da bibiyan mu ku ga duka abubuwan da muka shirya muku, kuma ina mai tabbatar muku da cewar ba za ku regretting bibiyan mu.
Za a yi nadama ba kenan.
Ba za ku yi nadaman bibiyan mu ba.
To, masu kallon mu da sauraron mu, mun gode sosai. Muna fatan Allah ya mai da shi Alhaji Kabiru gida lafiya. Kuma kamar yadda na faɗa a farkon shirin, shine mamallakin wannan kafa ta Afnas Media. Za mu ci gaba da kawo muku tattaunawa kai tsaye da masana da kuma 'yan fim da sauran abubuwa da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Sunana Abba Isa Musa da na kasance da ku cikin shirin, nake fatan za a ci gaba da kasancewa da Afnas Media.